Kammala wannan aiki ne muka taso muka shigo Azare, muka samu shugaban malamai ana fafatawa. To ina addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. Akwai addu'a da na saba yi wa angwaye. Abdulrahman, kai ma ina maka irin wannan addu'a. Allah ya sa amarya ɗa na farko da za ta kawo mana duniya ta haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Kura tun kina karama sunan ki ya ɓaci wajen yan bid'a. Ɗa na biyu ta haifo mana mai gida limamin turruku na Afirka, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku ta haifo mana shahidi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Ɗa na huɗu kuma ga Alaran Ahmad Suleiman gangaren daga Kano, sai ta gangaro mana da shi. Daga nan in ta ga dama ta ƙara, in ta ga dama ta bari, we don't have any problem. Mu kwalliya ta riga ta biya kuɗin sabulu. Allah ta'ala ya sa mu dace. To ku saurara, a cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya faɗa mana ƙa'idoji da ake zaman aure tare da mata da su addinin Musulunci. A cikin Suratul Nisa'i sai Allah ya ce wa ashiruhunna.
وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
To ya isa ka alarama, a Suratul Baqara sai Allah ya ce walahunna mislu allazi alaihinna.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Waɗannan ayoyi guda biyu malamai sun gina hukunce-hukuncen aure a kansu. Idan kuma aure ana so ya nasara, to dole sai ango ka tuntuɓi waɗannan ayoyi sun maka ƙarin bayani akan abin da ya kamata ka yi. Ayar da Allah ya fara karanta mana ta Suratul Nisa'i, Allah madaukin sarki ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ango idan kai amarya, Allah ya ce wajen mu'amala da ita, wajen zamantakewa da ita, wajen hudda da ita, ka yi zamantakewa da ita da kyautatawa, ka kyautata mu'amala da ita, ka mata mu'amala mai kyau a cikin zamantakewar ku, saboda aure mu'amala ne. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kawai kana ustaz duk Litinin da Alhamis kana azumi, kana yawo da dagaggen wando, gemun ka ya sha kwana, ga ashwaki a baki, wannan bai kai ya zama hujja da za a baka mata a musulunci ba. A dan ka riƙe kamsu salawatu kullun jam'i baya wuce ka, wannan bai kai hujjar a baka mata a musulunci ba. Dan kana kwana qiyamul laili, wannan bai kai hujjar da zai sa a baka mata a musulunci ba. A akwai sauran aiki a gabanka. Ya za mu gane wannan? Dan kai Alaramma ne ka haddace izo 30, 40, 50, kai Alaramma ne gangaren, ko nisfu Alaramma, ko rubu Alaramma, ko sudusu Alaramma, ko sulusani, ko duk wannan da sauran aiki bai kai saboda shi a baka aure a musulunci ba.
Na'am.
A Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yau ai duk wannan abin da yake gwadawa shine kai mutum mai addini ne. Addini kawai dan kana da addini wannan bai qualify ɗinka a baka mata ba.
Na'am.
Ya kamata ku fahimci wannan. Dan kana da me? Dan kana da addini kawai wannan bai qualify naka a baka mata ba. Akwai sauran aiki a gabanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo faɗin qualification ɗin mutumin da za a ba mata, sai ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan mutum ya zo wajen ku neman aure, Annabi ya ce ku duba abubuwa guda biyu. Abu na farko, ku duba addini. A same shi mutum ne mai addini, a same shi mutum ne mai ibada, baya wasa da sallah, baya wasa da azumi. Shine man tardauna dinahu, wanda kuka yarda da mai da addininsa. To yanzu yayi fasin wajen addini, ga gemu, ga dagaggen wando, ga ashwaki, ga qira'a, ga tajawidi, ga tajadidi. To yanzu wato addini kali yayi fasi. To akwai saura. Sai manzo Allah ya ce wa khuluquhu, sai ku dawo ku sake duba ɗabi'arsa, yaya mu'amalarsa take, ya halinsa yake wajen hulɗa da jama'a. Sai ka yi fasin wajen mu'amala, Kamin a baka aure, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan sai ka haɗa addini da mai da mu'amala. Kana iya samun mutum mai addini amma wajen mu'amala 0%. Da wuya kai hulɗa da shi ku yi mu'amala ba kai bakin ciki ba. Amma wajen addini kai kanka ka san ya mafi ka wataƙila ƙoƙarin addini, amma wajen mu'amala bai yi fasin ba. To irin wannan ba shine wanda ake baiwa mata ba. An ai magana ce, to ai ko muka ga kullum da masallacin da jami'i baya wuce shi, alhali bai kusan saurin hushin bala'i ne da shi ba. Ga ƙoƙarin halartar jami'i, amma ta dan tsokare shi da wasa ya ce ban sa hankali, billahi lazi. To ba ke ba, ko banki Alhaji Dan Asabe bai sai zai ce zai tsokane ya wasa da ne ba, ya dunkula hannu ya ba ta 1 below 7. An wuce da amarya zuwa asibiti. Da labarin tambaye ku, sallar sa jami'i ta biya buƙata nan? Haddasa ta biya buƙata nan? Azumin sa na Litinin da Alhamis ta biya buƙata nan? Ashwaki da yake jaddadawa ya biya buƙata? Dagaggen wanda yasa sunna kan ta zauna, Allah ya kara albarka, Allah ya Allah ya Allah Allah, amma dai ya biya buƙata? Bai biya buƙata ba. Ba a ba mara addini mata, mara addini sisi kwaddan ba za a ba shi mata ba. Amma abin da nake so, bayan an samu addinin kuma a samu mai, a samu mu'amala, shine ma'anar wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Na'am.
Matanku ku yi mu'amala da su da kyautatawa, yadda idan kai sallama zaka shigo cikin gida, matarka ta ji farin ciki ya lulluɓe ta, farin ciki ya cika mata zuciya. Mai gida zai shigo cikin gida, ta san har ka shigo cikin gida har ka fita ba abin da za ta gani sai alheri da farin ciki da nishadi da soyayya. Za a sha soyayya, a sharbi soyayya har a soye. Ka zama cikakken mai gida kenan. Amma kana yin sallama gabanta ya faɗi ras, ta ce to gashi nan fa zai shigo. Aka fara cewa yara ku kauce. Kai kuma ka shigo kana wani muzurai, sai ka ce Janar Burta ya Sambisa. A ba yadda ake zamantakewa da mata ba kenan. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi zamantakewa da su, mu'amala da su, inji Allah madaukin sarki, bil ma'ruf, da kyautatawa. A waccan ayar ta suratul Baqara Allah ya ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Kullum kana cika baki wa matarka, ina da haƙƙi a kanki, eh Allah ne ya bani wannan haƙƙi a kanki, dole ki sauke shi. Allah ya ce to yadda kake takama kana da haƙƙi a kanta, Allah ya ce ita ma tana da irin wannan haƙƙin a kanka, inji Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Ba wai kai kaɗai ke da haƙƙi ba, yadda kake da haƙƙi aka ce dole ta baka, ita ma tana da mai, tana da haƙƙin da ake buƙata dole ka bata.
Na'am.
Idan baka bata ba ka saba wa Allah madaukin sarki. Matsalar kuma za shi ne da ya tashi zuwa neman kasadin wa'azi ya ce ina wa'azin nan na Abu Aji da ya faɗi mata guda tara da za a rataye su a wutar jahannama. Ya ce to kawai je kai mata ta ji. To kai mazaje guda tara da za a rataye su a wutar jahannama dan baka nemo kasadin ka ji ba kai wa kanka wa'azi. Dan me? Why? How? Walahunna mislu allazi alaihinna
Na'am. Bil ma'ruf.
Bil ma'ruf, gwargwaron yadda shari'a ta tsara. Shari'a ta tsara cewa you as a husband, you have some rights and responsibilities. She as your wife, she also has some rights and responsibilities. A matsayinka da miji, yadda kake jin kana da haƙƙi, to akwai kuma responsibility. Kamar da ita ma yadda take da me right, akwai kuma me, akwai responsibility. Shi yasa malamai suka ce akwai mazaje guda 10 mata ba sa son su. Duk matar da Allah ya jarrabe ta da ɗaya daga cikin mazaje guda 10 nan, ta samu tabarma ta zauna a zuwa rinka mata jaje, ta shiga matsala, ta shiga bala'i. Kuma abin da zai baku mamaki, mutane guda 10 nan akwai ɗan agaji a ciki.
Subhanallah, magana ta ɓaci.
Abin da zai ba baku mamaki, a cikin mutane guda 10 nan Akwai mai wa'azi a ciki. Da aka ce akwai alarammomi a ciki. Har alarammomi akwai a ciki. A mutane guda 10 nan akwai 'yan kasuwa a ciki. A mutane guda 10 nan akwai manoma a ciki. Kowane class na al'umma akwai su a cikin mutane guda 10 nan.
Na'am.
Wanda mata ba sa son su, ba sa jin daɗin zama da su.
Na'am.
Matarka kullum da baƙin ciki take kwana, da baƙin ciki take tashi. Inda kana cikin waɗannan mutanen guda 10. Allah ya sa duk taron mun nan ba ciki.
Amin.
Amma bari wani lissafa. Na je kai sa'a. Kai da kanka zaka ɗau takarda da biro ka ba kanka baki. Ana yamma. Na farko shine kazami.
Na'am. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin.
Kazami. Ana rama wai tsafta kan wane ne ya ce ayi?
Allah ne ya ce.
To ba mu aya.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah madaukin sarki da kansa ya ce yana son masu tsarki. Tsarkin nan na jiki, tsarkin nan na tufafi, tsarkin nan na aƙida, tsarkin nan na wurin kwana, tsarkin nan na banɗaki, tsarkin nan, tsarkin nan, tsarkin nan, tsarkin nan, tsarkin nan. Wato shi ƙazami matsala ne da shi. Shi yasa Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
sallallahu alaihi wasallam a tarihin duniya ba a samu mai tsafta kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alwala in zai yi sai yayi ashwaki ya goge haƙoransa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko yaushe cikin tsafta yake. Ba yadda zaka sinsini jikin manzon Allah ka ji wani karni karni ko wari wari ko wani hamami hamami ko wani karta karta. To akwai wanda daban da ya wanka kwana 7. Akwai matar da tace wallahi mijinta sai kwashe kwana 7 bai wanka ba. Kwana 7. Eh, wai an yi magana ya ce sanyi ne. A taba sa masa ruwa kai masa banɗaki har ruwan ya huce ba zai yi zuwa ya wankan ba. Ta ce har ma gaji da dafa maka rinka aje masa ruwa a rana ma umu shammas. Ba haka aka ce ana so ka zama a matsayin ka na mai gida. A matsayin ka na mai gida, a kamin ka aure ta in zaka je gidan su hira, kana dan gyaggyarawa ko ba ka gyaggyarawa? Akwai wanda har aran hula yake karbowa. Akwai wanda har aran takalmi yake karbowa. Akwai wanda har aran jamfa yake daukowa. In ya samu aran hula ya saka, in an zo na fira ya ce akwai abin da ba za ki gane ba, amma da za ki yi tunani, ki yi tunani, ki yi tunani. Wai yana so ya nuna wata hula da yaro. Ana so ka zama ɗan gaye a cikin gida. To ya haka kullum kuna cewa wai mata ba sa wanka da kwalliya, kuma kai ma baka wanka da kwalliya. To dama wace irin mata ya kamata ka auro? Ba daidai da kai ba? Ka je gona, ka yi ni, ka yi zuba, ka je kasuwa, ka ɗabi ƙura, ka yi zuba, ka je gareji, ka ɗabi ƙura, ka yi zuba, ka yi dukun-dukun dawan-dawan, ka dawo, ka ƙi wanka, kana ƙarni, kana ɗoyi. Amma kuma ka ce wai ita dole ta je ta sha wanka, ta sha kwalliya, ta sha hoda da gazar da jambaki da jagira da dangwale goshi da barbaɗa kumatu da hawayen masoyi, ta sheƙa ado, sannan ta zo ta rungume ka haka tilin tilin da kai, dawan dawan da kai, wanda zo ta rungume ka. Ka mata adalci? Da Allah ka mata adalci? Rabon da kai brush yau sati 3 ba brush ba ashwaki, miyar kuka ka ta shekaran jiya tana da a bakinka, ta satin da ya wuce tana nan, Ɗan wake da ka ci kukar tana da makala a haƙorinka. Ɗan gauda yana nan. Ko bolar angonku ba ta fi bakin ka wari ba. Ka ce ita kuma ta yi brush. Wai bayan ta yi brush ɗin haƙoran su yi ƙalƙal. Sannan ta shafa jambaki. Jambaki ba kala uku. Akwai na saman lebe, akwai na tsakiyar lebe, akwai na ƙasan lebe. Bakin nan ya yi ɗauɗau yana walƙiya. Wai sai ta ɗan ƙara da wani ɗan cingam a baki mai ƙashi, tana ɗan taunawa, ƙashi yana fitowa kwas kwas. Kai da baka da ashiwa shi sati 3, wai ka zo ka ce za ka mata kiss. Ta ina wannan hadisi? Ta ina? A ina aka samu wannan karatu? Shi za ga matsayaci yana duno baki, ta haɗa fuska tana jin za ta yi amai, tana yi haka in ya fara a baki kitsi ya ƙare a kumatu ya dangana da kunne. Ita shi ke da kaddara ta hau kanta, rayuwar kaddara ce kowa da irin tasa, ita kuma kai ne kaddara ta. Ai ba irin ta ya kamata ka aura ba, irin ta ya kamata ka samo. Kai sati 3 ba kai ashawaki ba, ita sati 4 sai a yi ta bugawa. Qur'ani cewa ya alkabisatu lilkabisina.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات.
To tsarkaka fa.
والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات.
Yayi dan gari.
أولئك مبرؤون مما يقولون.
Kai su aljanna.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah madaukin sarki ya ce alkabisatu kazaman mata lil kabisi da Allah ya ce na kazaman maza ne. Duk sharadin kazamai ka cika. Wallahi ba dan tashin hankali yake a wajen mazaje da yawa ba. Sai dai yayi ya cire wandonsa ya cika rigarsa. Shi wannan ɗan gajeren wandon na ciki. Ba dan tashin hankali yake ba. Ɗan wannan gajeren wandon da ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wanda wata guda yake yi wannan gajeren wandon na ciki ba wanke shi ba. Kullum da ya fito daga wanka shi zai ɗauko ya saka jagal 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 a jikin ruwa ya sake kawo wando ya dalle shi. Akwai wanda saboda tsabar dauɗa bai sa fara singileti. Tun tana fara ta koma yellow, ta koma ja, yanzu ta koma ash. Amma ko ya san matarsa ta sa sleeping dress ta zo ta kwanta tare da shi. No, ba haka tsarin yake ba.
Na'am.
Alkabisatu lilkabisin wal kabisuna kazaman maza. Namiji kazami. Allah ya ce kar ku yadda ku bar shi aure yarinya lil kabisa dan kazaman mata na halitto shi ya je ya samu ta kazama su. Kazami plus kazama is equal to kazamais. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wallahi akwai wanda ya kalli kafa sai zo lokacin sai saboda tsabar bai goge kafa. Bayan ta yi kaushi diddige nan ya fashe. Akwai wanda wajen juyawa kan gado diddigen sannan a tsatsage ya karci kafan matarsa. Baiwar Allah kafar ta mai laushi kullum tana shafa mata mai. Ya ɗauki wannan busasshen diddigen da ya fashe. Da ya karce ta sai da aka ɗaura mata bandeji. Yanzu wannan bai amfanin sa. Yanzu wannan mijin bai amfanin sa. Allah, wannan gaskiya ya faɗa. Akwai wanda kafarsa saboda tsabar yana ta bushe ta mafashi. Basilin bai iya jikata sai dai ya nemo a Moscow. Kawai kuna ta yaga wa mazaje mata zanin gado.
Asirin ƙazamu ya toni da yawa yau.
Idan aka samu wannan hujjar, Ka san kai ka zame ne, ka je ka samu ka samu roka ka auro. Waye aike ka? Ka zo ka samu yarinya, ubanta na lura da ita, uwarta na lura da ita, an koya mata tsafta, kwas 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 kwas, ta sha turare suna ba da step.
Akwai matan ma.
Maza, ku riƙa shafa turare.
Yawwa.
Akwai namijin da turaren ba bai da shi, kuma turaren na fa na ₦500 ma za a ɗan zuba mashi ya goga, na ₦300 ma, wani ya ce na 200. Ashe ba maganar wadata ko tarin arziki ba ne. Duk talaucin ka akwai abin da za ka iya yi. Ɗan turaren da za a sa maka, in za ka zo kusa da ita, ka ɗan goga, ka ɗan goggoga, ka ɗan matso, ta ɗan rungume ka, ta ji lafiya ƙalau, ta ɗan ɗora kanta a kan ƙirjinka, ta ji ta ɗan shaƙi ƙashi ƙashi, ta ɗan lushe ido, ta ce mai gida na yi farin ciki da dawarka. Yau akwai wanda ta kusa ta kuskura ta ɗora ƙirjin kanta a ƙirjinsa, ta susuro hamatarsa, ai ta susuro bala'i. Akwai wani dattijo sai ya wa ɗansa aure, sai ya zaunar da yaron yana masa nasiha. Kun san me ya ce masa? Sai ya ce masa ka rinka shafa turare duk sanda zaka shiga wajen matarka. Sai yaron ya ce baba saboda me? Sai dattijo ya ce fa innal mar'ata iza shammatil warda zakaratin nikah. Ita mace haka Allah yi ta naturally, da ta ji ƙanshin turare a lokacin sha'awarta ta aure take tasowa, lokacin da take zama arros, turare shi yake arrosin ɗin sha'awarta. Idan ka shafa turare ka zo za ka kwanta da ita, duk inda ta kamo jikinka ta ji ƙanshin turare, a lokacin ne sha'awarta za ta tashi, ni'imarta ta sauko. Idan kai jima'i da ita ta ji daɗin jima'in, ba azabtar da ita kai ba. Amma kana nan sai ka ce kadangare duk inda ta kama. Allah ya ce wa tayyibat, tsarkakan mata, li tayyibin, na yi su da tsarkakan maza in ji Allah. Wa tayyibun, tsarkakan maza. Allahu akbar,
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tsarkakan maza, Allah ya muku albarka. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ce ya yi ku li tayyibat domin tsarkakan mata in ji Allah. Malamai suka ce nan ya shafi tsarki na addini, ya shafi tsarki na aƙida, ya shafi tsarki na halaye, ya shafi tsarki na jiki.
Sai gari ya waye, amma dai lokaci ya yi.
Lokaci yayi?
Eh, amma sai gari ya waye.
Gaskiya yana nemi wannan abun.
Mata nawa na faɗa muku? Maza nawa na ce muku mata ba sa jin daɗin zama da su?
Guda ɗaya.
Guda 10. Guda nawa na ambata? Na ambaci ƙwara ɗaya tallin tal. A zara'in lokaci kuma ya zo ya ce wai kifa inda amrihi wa nahyihi wa tuba ila Allah. A dakata kuwa ci gaba da wazi. Matasa kun shirya? Ai ta wa'azi hatta wa ɗaya fajar. Duk wanda ya shirya ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Malami sai kaga wani goro sai ya sa riga sai har wani ƙara tsaye yake Allahu akbar. Don Allah, don Allah, karanci ke wanka sau ɗaya a rana, mafi karanci kenan. In za ka iya bayan ka yi wanka sanda za ka fita, yayin da za ka dawo ka wuce kan gado ku kwanta da iyalinka, ka je ka kai wanka, ka samu ɗan turare ka ɗan shafa,
Amma malam lokacin sanyi ne ɗaya, amma lokacin zafi, lokacin safi ai wanka ɗaya ba zai.
ka samu ɗan brush. Ai shi yasa ake so a ɗan tara da plus,
Lokacin sanyi ai lokacin zafi ɗaya ba zai.
a ɗan tara da mai ɗan plus, a ɗan zuwa ruwan zafi wanda in ka zo dai za a ɗan ɗuma ma ɗan ƙyara gyara gari.
Yawwa.
Idan ka kasa baka iya yin wanka ba yayin da za ka kwanta, to ka yi abu guda biyu. Abu guda nawa?
Biyu.
Na farko ka yi alwala. Wannan za ta yi ko ba za ta yi ba?
Za ta yi.
Ka daure ka yi alwala. Bayan ka yi alwala, ka ɗauki makilin ka yi brush na haƙorinka yayin da za ka kwanta. Yadda yayin da ka kwanta kusa da hajiya, duk sanda ka ɗan juyo ko murmushi kai, ta ji wani ƙanshi ya gangaro ta wannan gefen ya naushe ta kan.
Na'am.
Da Allah kar a gama duk gajal-gajal na ranar nan, an yi gajal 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 gajal, kuma da daddare ka kunshe wannan duka tafi kan gadon shi, ka kunshe wanda ba ba. A goro in ya ga dama ya yi brush, in bai ga dama bai je kwanta kan gadonsa, babu matsala da shi.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Ba an tashi wa'azi ba ne, ba an tashi wa'azi ba, malama za su gaba da za a ci gaba da wa'azi. Ran da Allah ya ba mu lokaci za mu dora daga nan inda muka kwana. Allah ya muku albarka, Allah ya auren albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karama kalla, na ce ai yanzu ne za a ci wanka ɗaya.
Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah ya saka masa da alkhairi. A kafin mu ci gaba da sauraron wa'azi, bari mu yi amfani da wannan dama mu gayyato shugaban wannan karamar hukuma mai albarka, wato Honorable Yusuf Babayo Zaki, ya zo ya yi wa baƙinsa maraba. Honorable, tafaddal mashkuran ma'ajura. Mai girma ciyaman, bismillah, ka zo ka yi wa baƙi maraba kafin mu ci gaba da wa'azi, insha Allah ta'ala. Ranke daɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Shugaban ƙungiya Dr. Sheikh Abdullahi Bala Lau, sakataren ƙungiya na ƙasa Dr. Sheikh Malam Kabiru Haruna Gombe, da sauran manya-manyan malamanmu aramomi da 'yan midiya da 'yan agaji, 'yan uwana da jama'ar ƙaramar hukumar Katagum, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin ikonsa da yardarsa yau ya kaddara muka bakonci wayannan manyan-manyan malamai a ƙaramar hukumar Katagum. Wannan ba ƙaramar nasara bace ba, ba ƙaramar sa'a bane a rayuwa. Mun gode wa Allah da ya ba mu damar muka kasance shaidu a wannan rana mai tarin albarka, rana ta Juma'a. Muna muku barka da zuwa da fatan kun zo lafiya da kuma fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa duk abin da za a karanta a fahimta kuma a yi amfani da shi.
Amin.
Na biyu, muna ƙara godiya Allah subhanahu wataala da ya sa yau muka kasance shaidu wannan rana da aka yi na aure. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya ba da zuwa ɗayi ba.
Amin.
Ƙaramar hukumar Katagum ƙaramar hukuma ce mai tarin albarka, ƙaramar hukuma ce wadda Ƙur'ani ya zama abin da ake marmarinsa ake karanta shi. Alhamdulillah, duk yadda ka ji ƙaramar hukumar Katagum za ka samu manyan-manyan arama da malamai mahaddata Ƙur'ani. Mun gode wa Allah da ya ba mu wannan ni'ima ƙaramar hukumar Katagum. Na biyu, za mu ƙara gode wa Allah a bisa ƙaddarawa da ya yi muka tsinci kanmu a cikin addinin Musulunci. Saboda duk irin gwagwarmayar da za ka yi a rayuwa da damar da za ka samu, idan kai ba musulmi ne ba, to ka yi rakiya ne. Alhamdulillahi da muka kasance a cikin addinin Musulunci. Muna godiya wa hukumar Katagum bisa nuna goyon baya da suka yi da kuma fitowa da suka yi, suka yi dandazo domin su zo su shaida wannan rana da kuma jiye kunnensu ayoyin Allah da ake karantawa. Ƙaramar hukumar Katagum ba za mu mance da irin alherin da aka mana ba, kuma zan yi amfani da wannan dama domin na isar da ta'aziyya wa babban malaminmu Sheikh Aran Malam Kabiru Ahmad Azare. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya sa can tafunan.
Amin.
Allah kuma ya sa karantarwar da ya mana, Allah ya sa mu ne amfani da ita. Wannan dama da muka samu da kuma kasancewa da muka yi masu son addini ya samo asali ne tun daga wajen shugabanninmu. Shugabanmu, shugaba kuma gwamna jihar Bauchi, mutum ne wadda duk abubuwan da yake yana saka addini a ciki. Mutum ne wadda yake ba da lokacinsa da damarsa da ƙarfinsa da aljihunsa da komai domin ya ga kalmar Allah ta ci gaba.
Muna masa addu'a Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya sa mu ma mu turbarsa a wannan tsari ya ɗauko na taimakon addini.
Amin.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ba zan tsawwala da magana ba saboda wa'azi muka zo saurara, kuma shi wa'azi dama ana buƙatar nutsuwa ne. Kuma alhamdulillahi manya-manyan baƙinmu sun karantar da mu kuma sun yi bayanai, sun faɗi abubuwa mai ratsa zuciya, kuma insha Allahu za mu kasance masu ji kuma masu amfani da shi da yardar Allah. Mun gode muku, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah nan ba daɗewa ba za mu sake buga sabon invitation domin mu gayyato wasu manyan-manyan malaman domin sake gabatar mana da irin wannan wa'azi mai tarin albarka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah mai da kowa gida lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Chairman, Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da yannan jawabi na shugabanci da ka ainihin wato gabatar. Allah maɗaukakin sarki ya ansa addu'o'in da kai, ya sanya albarka a rayuwarmu baki ɗaya. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sai gari, to shikenan, sai gari ya waye. To ko dai zai waye, mu mun san inda zai waye mana insha Allah. Mai wa'azin mu na gaba, shugaban majalisar malamai na ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Tare da shi akwai Alarama Muhammad Babangida Aliyu daga Jalingo. Alarama, ka zo ka karanta wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar dakta. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya taimaki dakta, ya masa jagora, Allah ya daidaita harshensa. Allah maɗaukakin sarki ya kare shi daga kuskure, Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Alarama, tafaddal mashkuran ma'jura.
Allah ya taimaki MC. Allah ka sa Allah ya ɗaukaka zuri'arka.
Amin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتيها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنريها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وآتت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين.
جزاكم الله خيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Asabar, daren 28 ga watan Jumadal Ula, hijira 1446, wanda ya dace da daren 30 ga watan Nuwamba, Tishrin na biyu, shekara 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan gari na Azare, kuma a ƙofar fadan Mai Martaba Sarkin Katagum. Munasabar wannan haɗuwa ita ce gabatar da wa'azi na musamman saboda munasabar wato aure da aka ɗaura ɗazun nan bayan sallan Juma'a. Auren ɗiyarmu Fatimatu Zahra binta Ali Burga da kuma angonta wato Abdurrahman bin Ahmad Baba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka mai yawa cikin wannan aure nasu, ya azurta su da zuriya tayyiba, ya ba su lafiya da zama lafiya. Ahsant. Na'am. To, bayanin da za mu yi cikin ‘yan mintoci kaɗan a nan, bayanai ne da suke son su ja hankulan wasu jama'a. Suna ikirarin musulunci, amma kuma gaskiyar lamari hanyar da suka ɗauka ta yi hannun riga da musulunci. Wannan shi ya sa abin da zai zama wajibi a kansu shine ko dai su dawo su yi nadama, su yi aiki da hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Idan kuma sun toge cewa ba za su yi aiki da hadisan manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sun kafurcewa hadisan manzon Allah, sun kafurcewa sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, abin da hankalin masu hankali zai hukunta shine, to sai dai su haɗa biyu: ko dai su yi imani da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, su yi imani da Alƙur'ani, ko kuma iyazan billah su zaɓi hanyar zuwa jahannama gaba ɗaya, su kafurcewa Alƙur'ani, su kafurcewa sunnar Manzon Allah, wato hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Babu shakka wannan matsayi na biyu matsayi ne da ba ma son a ce kowa na cikinsa, domin bukatar mu shine a gudu tare a tsira tare. Amma wani ya yi ikirarin musulunci, sannan kuma ya ce ya kafurcewa hadisan manzon Allah, ya kafurcewa sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wannan ikirarin imani da ya yi ba zai amfane shi ba. Kuma a gaskiyar lamari ba mai imani ba ne a fuskar shari'a. Saboda sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wahayi ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'anunnukansu wahayi ne daga Allah Maɗaukakin Sarki zuwa ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk da shari'a ta ba wa Annabi dama ya amfani da lafuzansa, lafuzan da yake so. Bambancinsu da Alƙur'ani, Alƙur'ani wahayi ne, lafuzansa da kuma ma'anarsa. Ita kuma sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko hadisan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ma'anannukansu ko ma'anar ita sunna wahayi ne daga Allah maɗaukakin sarki. Kuma abin zai baka mamaki, mutumin da zai ce ba ruwansa da sunnar Annabi, ba ruwansa da hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, domin wasu ƙatti ne suka yi ikirarin ruwaito waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yasa ma suka shahara da sunar da jama'a suka sanya musu ɗan Kala Ƙato. Sannan kuma ya dawo ya ce ya yi imani da Alƙur'ani, alhali shi kansa Alƙur'ani waɗannan dai mutanen da suka ruwaito hadisan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam cikin babubbuka daban-daban kan maudu'ai daban-daban, su ɗin nan su ne suka ruwaito shi kansa Alƙur'ani. To ta ƙaƙa hankali zai kama ka gaskata ni cikin ruwaito maka Alƙur'ani daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka amince mini, ka yadda da amanata, ka karɓi maganata, ka karɓi labarin da na baka game da Alƙur'ani, sannan kuma ka ƙaryata ni game da hadisi, alhali duka ni ɗin nan ni ne na naƙalto maka su, na ruwaito maka su. Domin kamar yadda hadisi yake zuwa mana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar tawatur, mu ce wannan hadisi mutawatiri ne, ko ta hanyar shahara mu ce wannan hadisi mashhuri ne, ko ta hanyar ahad mu ce wannan hadisi wato ahadi ne shi, ko kuma ya zamanto hadisin nan mu ce ya zo mana ta hanya da za mu kira shi hadisi ne wanda yake shaz, ya zo mana ta hanyar shuzuz, ko kuma wannan hadisi mu ce ya zo mana amma kuma a matsayin mudraj, ko mu ce wannan hadisi mawdu'i ne, wato mukhtalaq, hadisi ne da tabbatar kasancewansa hadisi ne na ƙarya. Irin yadda hadisai suke da wannan, su ma ruwayoyin Alƙur'ani haka suke, illa dai ɗan Kala Ƙato saboda wato bidiyar tasu sun gina ta ne akan jahilci da rashin sani. Wa illa ruwayoyin Alƙur'ani akwai alƙira'at almutawatira, alƙira'atul mutawatira, akwai alƙira'atul mashhura, alƙira'atul ahadiyya, akwai alƙira'atul mudraja, akwai alƙira'atul mawdu'a. Wannan yana rubuce, wanda ya sani ya sani, wanda kuma ya jahilta sai ya tambayi waɗanda suka sani su gaya masa. Ɗan ƙara ƙaton ƙasar mu Najeriya, so da dama ina ganin wani jagoransu, wani jahili murakkabi da Kaduna, ina ganin sa yana riƙe da takardun Alƙur'ani irin direct shooting ɗin nan da muke kiransa bugun Kano. Alƙur'anin da yake karantawa ko suke karantawa, Alƙur'ani ne da ruwayar Warsh. Warsh na wani bawan Allah ne ba Misri, sunansa Warsh ko laƙabinsa Warsh, sunansa Uthman bin Sa'id, mutumin Misra. Tarihinsa yana rubuce, malamansa da ya ruwaito Alƙur'ani daga gurinsu, wato yana da isnadi daga shi kansa har zuwa ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ruwaito daga wane, wane ya ruwaito daga wane, wane ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har sifarsa shi Warsh ɗin nan, za ga cewa ana maganarsa, ana ba da sifarsa cewa wani mutum ne fari sol, Amma gajere, mai jiki, kuma gwanin ƙira'a, mai daɗin murya. Duk wanda ya san Warsh ko zai karanta tarihin Warash, abinda zai tarar cewa shine sifansa. Wane ne malamin Warash? Wurin wa Warash ya ruwaito Alƙur'ani da ake cewa yanzu ƙira'ar Warash ko ƙira'ar Nafi a ilmance daga ruwayar Warsh? Malaminsu shine Nafi. Nafi bin Abdurrahman Al-Madani. Shi malam Nafi gwani ne na Alƙur'ani, mutumin Madina. Shi ma za ka tarar da irin sifofi da aka bayar. Mutum ne baki baki irin, al-aswad al-halik, haka ake sifanta shi. Asalinsa daga Isfahan, amma kyakkyawan mutum ne, amma fatar jikinsa baka ce, baki irin. Malamin Warsh. Wurin wa waɗanne ne malumansa daga cikin tabi'ai? Domin Warsh ba tabi'i ba ne. Shi ma Nafi bin Abdurrahman ba tabi'i ba ne. Saboda haka Nafi'u tabi'u tabi'in, Warsh tabi'u tabi'u tabi'in. Nafi'u malumansa cikin tabi'ai wanda ya karanci Alƙur'ani, ya ruwaito Alƙur'ani a wurinsu, sun kusan 70 tabi'ai kenan. Sannan su waɗannan tabi'ai suna da malumansu cikin sahabbai sun kai wajen mutum shida. Akwai Umar ibn Khattab, akwai Zaid ibn Sabit, akwai Abu Huraira, akwai Abdullahi ibn Abbas, sannan akwai Yazid. Sahabbai dai sun kai wajen shida waɗanda su ne maluman Nafi'u bin Abdurrahman al-Madani ya ruwaito Alƙur'ani da gare su. Su kuma waɗannan sun ruwaito ne daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda zaka tarar kenan ka buɗe Sahihul Bukhari. Buhari zai ce na karɓo wannan hadisin Annabi daga wane, shine malami na. Wane ya karɓo daga wane, akai ga tabi'i, tabi'in nan ya karɓo daga sahabi wane, sahabin nan shi kuma ya ji haka Annabi ya faɗa. Nafsu shay. Kuma waɗannan mutane su suka rawaito hadisin ma. Shi Nafi'u bin Abdurrahman malamin Warsh sika ne, sananne ne a cikin ilmin hadisi, yana da hadisai da yawa da ya ruwaito. Tabi'ai ba sai an gaya muku ba, sahabban da na ambata ba sai an gaya muku ba, su ne ma ake ruwaito hadisai daga gare su. To duk ƙira'an da ka kama daga cikin ƙira'o'in ɗin nan guda al'ashara, alƙira'atul ashri, ƙira'o'i ɗin nan guda 10, duk abin da za ka tarar kenan. Masu ruwaya daga gare su mutum 20 ko 19, su ma nafsu shai. Sun suka ruwaito Alƙur'ani, sun suka ruwaito hadisi. Na bambanci in banda harkar jahilci. Harkar jahilci da rashin sanin ciwon kai, ya kamata ku yi karatu. Sannan shi hadisin nan Allah ya yi maganarsa cikin Alƙur'ani. Ba wani abu bane da ya zo kharijul Qur'an, a'a. Alƙur'ani ya tabbatar da cewa hadisin nan shi ma saukar da shi aka yi daga wurin Allah. Kamar yadda maluma dama suke cewa, da hadisi da Alƙur'ani dukkansu wahayi ne daga Allah maɗaukakin sarki. Bambanci, wannan wahayi ne ma'anarsa da lafazinsa, wannan kuma wahayi ne ma'anarsa amma lafazinsa ba dole bane ya zamanto wahayi. Wannan ba wata matsala bace. Sannan kai saboda tsabar sakarci da rashin sanin inda aka fuskanta, ka zo ka rabe abin da ba a rabawa.
Wanda zai ce ba ruwansa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daidai yake da ya ce shi yanzu daga Bakara zuwa ƙarshen Suratul Kahf ba ruwansa da wannan, ba zai imani da wannan ba, shi zai yi imani ne daga Suratu Maryam zuwa Suratul Nas, shi ya zaɓa. Me sunan wannan? Za a kira shi musulmi? A shari'ance ba za a kira shi musulmi ba, domin babu yadda za a yi wani kawai ya tsaya saboda ya sha jahilci, ya ƙoshi da rashin sanin ciwon kai, da rashin sanin menene zai tarar gobe kiyama, da rashin ba da muhimmanci ga rayuwarsa ta gobe kiyama, wacce rayuwa ce da ba ta yankewa. Kawai abin da ya ga dama ya ce shine addininsa. Saboda haka mu ba ruwanmu da Alƙur'ani. To kawo mana wani Alƙur'ani naka daban wanda ba ruwaito shi aka yi ta hanyar isnadi ba. Yadda zaka ce akwai hadisi da'ifi, shi ma ruwayoyin Alƙur'ani akwai ruwayar da za a ce wannan Alƙur'ani ta wannan hanya da'ifiya ce, ko mawdu'iya ce, ko ahad ce, ko mashhuriya ce, kamar da na yi bayani ɗazu. Allah yana kiran hadisi ko sunnar Manzon Allah cikin Alƙur'ani da lafazin alhikma. Ina sake nanatawa, me sunan hadisi ko sunnar Annabi a cikin Alƙur'ani? Alhikma. Duba cikin Suratul Ahzab, lokacin da Allah madaukakin sarki yake magana da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana musu wa'azi, yana ga musu ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi. A aya ta dab da ta ƙarshe na wannan wa'azi sai ya ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Abinda Allah ya ce kenan, ku saurara, ku saurari abinda Allah ke cewa. Allah ya ce wa matan manzon Allah, wadhkurna ma yutla
في بيوتكم.
Ku tuna domin ku wa'azantu, ku tuna, ku yi tadabburi domin ku wa'azantu. Da me za ku wa'azantu? Ma yutla fi buyutikunna, abin nan da ake karantawa, ake tilawarsa. Tilawa mana ma yunṭaqu bihi, abin da ake hurtawa da baki. Sai Allah ya ce abin da ake karantawa ko ake hurtawa da baki min ayatin lahi, daga ayoyin Allah. Ina ake samun ayoyin Allah? Cikin Alƙur'ani. Ma'ana ku yi tadabburi, ku tuna da Alƙur'ani, ku yi tadabburi da hukunce-hukunce da ke cikinsa, ku azantu da wa'azuzzuka da ke cikinsa. Alƙur'ani kenan gashi gefe guda. Sai aka ce wal hikma, ma'ana ku tuna, ku wa'azantu da abin da ake karanta muku, ma'ana ake hurtawa cikin ɗakunanku ko gidajenku na daga hikima. Hikima ma'ana hadisan manzon Allah, ma'ana sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka malamai suka fassara wannan daga tabi'ai har na ƙasa da su. Haka Qatada ya fassara wannan, haka Muqatil, haka tabi'ai da yawa. Imamu Shafi'i cikin littafin tafsirinsa, cikin al'um nasa, kusan dukkan malamai. Kuma kai in ka ce ba hadisin ba, to sai ka ga mana me ake karantawa, menene annabi yake karantawa matansa da ke ɗauke da hukunce-hukunce bayan Alkur'ani, sai ka kawo mana wannan na biyu. Duk inda ku samu ɗan ƙalaƙa to ku ritsa shi, ku ritsa shi sai ya kawo, domin Allah ya ce ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi, to ayatul lahi gashi nan mun ajiye shi gefe guda, sai ka kawo mana ɗayan kuma. Eh, dole ne, domin Alkur'ani ai ba littafi ba ne na wasa, ba yadda za a yi a kunta wata kalma ko wata jumla a ce ba ta da ma'ana, dole ne. Sannan muna da ayoyin da Allah madaukakin sarki yake cewa ya saukar da Alƙur'ani sannan ya saukar da hikima.
Alƙur'ani an saukar da shi, sa'an nan an ce an saukar da hikima. Sai a gaya mana, bayan an saukar da Alƙur'ani gashi nan, shi kam ka ce ka yadda da shi, to ɗayan kuma fa, hikima, menene hikima? Sai ka gaya mana. Me Allah yake cewa cikin Suratul Baqara? Wa idza tallaqtumun nisaa fabalagna ajalahunna فأمسكوهن بمعروف
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف.
Wala tumsikuhunna diraran.
ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا.
Lita'tadu. Na'am.
ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزؤا.
Wadhkuru ni'matallahi alaykum.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به.
Wattaqullah inna Allaha bikulli shay'in alim.
واتقوا الله.
Na'am.
إن الله بكل شيء عليم.
To nan ne mahallin shahid. Allah ya ce wa ma anzala alaikum
من الكتاب.
Wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma. Kun fahimci mahallin shahid? Wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'idukum bihi. Ku tuna, ku yi tadabburi da abin nan da Allah ya saukar muku min alkitabi, na daga littafi. Alkitab a nan ana nufin Alqur'ani. Sai kuma aka ce da abin da ya saukar muku na daga hikima. Ya saukar muku da wannan da wannan don mai ya'idukum bihi, yana muku wa'azi da shi. Ɗan ƙalaƙato, muna tambayar ku in akwai ku a nan Azare. Wa ma anzala alaikum min alkitab, kuma za ku ce Alqur'ani, ba matsala. To saura na biyu wanda kuke ƙaryatawa. Da Allah ya ce wa ma anzala alaikum min alhikmati ya'idukum bi, sai ku gaya mana menene shi. In ka ce dokoki, ai dama cikin Alqur'anin dokoki ne, kuma an riga an gama da magana Alqur'ani. Wa ma anzala alaikum min alkitab, magana Alqur'ani ya kare. Saboda haka wal hikma ɗin nan shine hadisi har yau. A cikin Suratul Nisa Allah madaukakin sarki yana cewa walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منكم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء.
Ƙara minti 5. Na'am.
وأنزلنا عليك الكتاب والحكمة.
Insha Allah. Na'am. Ina kake, ina yake karatu?
وأنزلنا إليك الكتاب والحكمة.
Na'am. Wala yadurrunaka min shay. Wa anzalna, na'am, wa anzalna ilayka alkitaba wal hikmata wa anzalna alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam ko Wa kana fadlullahi alayka azima.
Na'am.
Shi ma mahallin shahid a nan, Allah madaukakin sarki yana cewa da abin da ya saukar maka, ya saukar maka, ya saukar maka min alkitabi, na daga Alqur'ani. Saboda haka maganan Alqur'ani ya kare a nan, sai aka ce wal hikma. Sai a gaya mana menene hikiman a nan in ba sunnar Manzon Allah ba, kamar yadda salafus sali suka yi bayani. A kawo mana menene hikiman a nan. Idan wani ya ce ai akwai wasu lafuzan hikima da suka zo ba za su iya ɗaukan ma'anar hadisi ba, za mu ce babu matsala. Ai babu wani lafazi, ko shi kansa lafazin Alƙur'ani, ba wai dukkan inda lafazin Alƙur'ani ya zo a cikin Alƙur'ani yake ɗaukan ma'anan Alƙur'ani ba. A cikin Suratul Isra Allah madaukin sarki yana cewa aqimis salata liduluki shamsi.
أقم الصلاة لدلوك الشمس وقرآن الفجر.
Ila ghasaqil layli.
إلى غسق الليل وقرآن الفجر.
Na'am.
إن قرآن الفجر كان مشهودا.
To ɗan ƙalaƙato, ku saurara. Allah yana ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam umarni, ya ce aqimis salata, ka tsaida da sallah, liduluki shams, wato a lokacin da rana ta karkata daga tsakiyar sama. Anan Ka tsaye da sallan azhar, ka tsaye da sallan la'asar. Ila ghasaqil layl, har kuma zuwa lokacin duhun dare, ma'ana ka tsaye da sallan magariba da sallan isha. Sai ya ce wa qur'an al-fajr, ai wa aqim qur'an al-fajr. Wannan fata da ta zo wa qur'an al-fajr ɗin nan, amilinta sai ka koma can, aqim shine amilinta. Ai wa aqim qur'an al-fajr, ai wa aqim salat al-fajr kama umirta an tuqima salat az-zuhri wa salat al-asr wa salat al-maghrib wa salat al-isha, kadhalika umirta an tuqima salat as-subh. Saboda haka qur'an a nan ba yadda zaka fassara shi da alqur'ani, dole ka fassara shi da me? Da sallar asuba. Allah ya ce inna qur'an al-fajr kana mashhuda. A suratul qiyama Allah madaukin sarki yana cewa fa iza qara'nahu fattabi qur'ana.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Thumma inna alaina bayana.
ثم إن علينا بيانه.
Anan ma alquran a nan ba shine alqur'ani nan da muka sani ba shi ake nufi ba, a'a, ana nufin karatu. Domin da Allah tashi bayani sai ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana, haƙƙinmu ne mu jam'ahu, mu haɗa shi wannan alqur'ani, wa qur'ana, har yanzu haƙƙinmu ne mu karanta shi gare ka, ko mala'ika Jibril da muka turo ya karanta maka shi. Fa iza qara'nahu, idan mala'ikanmu mala'ika Jibril ya karanta maka, ya zo maka da wannan wahayin alqur'ani, ya karanta maka ayoyin ko aya ko wani ɓangare na aya, fattabi qur'ana. Fattabi ɗin nan bi ma'ana istami, ka saurari karatun Jibril sai ya gama tukunna, kar ka damu, ba sai ka gaggauta ba, ba za ka manta ba insha Allah, sanuqri'uka fala tansa. Saboda haka alqur'ani shi ma yana zuwa ba tare da ma'anar alqur'ani ba. Ba wani abin mamaki ba ne a samu hikima kuma, wato lafazin hikima ya zo ba da ma'anar hadisi ba, ba wani damuwa ba ne. Misali a cikin suratul Isra har yanzu Allah madaukakin sarki yana cewa zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikmati.
من الحكمة.
Na'am.
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة.
Na'am, bayan Allah madaukakin sarki ya ambaci dokoki, umurni da hani wajen 20 da wani abu da uku ko da huɗu. A ƙarshe sai ya ce zalika mimma auha, wannan daga cikin abin da Ubangijinka ya yi wahayinsa zuwa gare ka, min alhikmati. Anan alhikmati ba za a fassara alhikma da me ba? Da hadisi ba, ko da sunnar annabi. A'a, ko dai a fassara shi da dokokin nan da suka gabata, hani da umurni, ko a fassara shi da mau'iza, kamar yadda Suyudi mai Jalalaini ya fassara shi. Wannan lafuza da dama haka zaka tara cikin Alƙur'ani. Saboda haka abin da muke son mu, saƙon da muke bayarwa shine, ku ɗan ƙalaƙato, ba ma ku kaɗai ba, har da shi a Rafida, waɗanda su ma suke kafurcewa hadisan da Ahlus Sunna suka ruwaito, alhali su ma shi a Rafida ba su da ko kobo ɗaya cikin harkar ruwaito Alƙur'ani. Duk sun yadda ba su da nasu sai abin da Ahlus Sunna suka ruwaito na Alƙur'ani. Akwai manyan malumansu irin su Ibn al-Mutahhar al-Hilli da wanda suke kiransa ash-Shahidu Thani, duk sun ce a Alƙur'ani ba mu da namu, duk abin da Ahlus Sunna suka ce shine ruwaya ingantacciya, ƙira'a ingantacciya, shine namu, mu ba mu da shi. Kuma gaskiya din ne, ba su da shi. Faqidu shay'i la yudihi. Yanzu ka zo ka tarar da alaramma, ka ce alaramma ya baka biliyon 10, ai kaga wasa kake yi. Faqidu shay'i la yudihi, ba zai iya baka ba. To ku Shi'a Rafida, ya za ku yadda da Ahlus Sunna a matsayin su ne za su ruwaito muku Alƙur'ani? Kun yadda ba maƙaryata ba ne a ruwaito Alƙur'ani, amma kuma ku ce maƙaryata ne a ruwaito hadisi. Wannan wani irin tanakudi ne.
Wannan fa shine halin da ɗan bid'a suke dukkan wani ɗan bid'a haka suke. Wallahi sai mu gode wa Allah da muka tashi muka tarar da kanmu muna nan cikin group ɗin Ahlus Sunna wal Jama'a. Mu ne musulunci, mu ne da Alqur'ani, dole a wurinmu za a koyi Alqur'ani, kuma dole daga wurinmu za a koyi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Bazan manta ba, a wannan gari kun sani akwai wanda ya shahara, Alhaji Ali Qura, Allah ya gafarta masa. Mutum ne da ya taimaka wa Najeriya sosai, ya yi wa al'ummar Najeriya hidima, musamman yaƙi da masu laifi. To bayan Allah ya karɓi rayuwarsa, an samu wani ƙaninsa shi ma yanzu da yake irin wannan aiki. Mu yi ta masa, mu sanya cikin addu'o'i. Allah ya kare shi, wato Allah ya taimake shi, ya masa wannan jagora, ya zamanto ta hannunsa Najeriya za ta tsarkaka daga dukkan waɗannan bala'o'i da suka dame mu na daga waɗannan maɓarnata. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin maratan ukhra.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa'azi muka saurara, karantarwa da sako mai mahimmanci. Allah ya sanya ya je inda duk ya kamata ya je, wato zuwa ga su waɗannan mutane 'yan ƙalaƙato. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. ‘Yan uwa na wannan gari na Azare, akwai sanarwa da aka ce a sanar da ku cewa insha Allahu ta'ala a gobe akwai gagarumar lacca wadda Profesa Adam Abubakar Nguru zai gabatar a masallacin Juma'a na Usman bin Affan wanda ke Matango ko? Ha? Yawwa, Zango, a nan cikin garin Azare, insha Allah ta'ala tsakanin sallar Magrib zuwa Isha. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ikon halarta. Sai gari ya waye. Saura ku uku kenan. To, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. ‘Yan uwa, da duba yanayi da irin tsarin yadda ya taho, yanzu abin da ya rage mana shine mu gayyaci mai wa'azi na gaba, wanda shine shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin ahli sunna na Afirka da Turai, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki shugaba, ya daidaita harshen sai ya masa jagora. Allah ya amfanar da mu da abin da za mu je. Tare da shugaba akwai sakataren majalisa alaramomi na ƙasa, Alarama Nasiru Salihu Gwandu. Alarama, tafaddal mashkuran ma'jura. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki shugaba ya masa jagora. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ربكم أعلم بكم، إن يشاء يرحمكم أو يشاء يعذبكم، وما أرسلناك عليهم وكيلا. وربك أعلم بما في السماوات والأرض، ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Haka yake.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. إن عذاب ربك كان محذورا. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة فتنة وآتينا ثمود الناقة فتنة وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. صدق الله العظيم.
A gaishe ka. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله.
الله أكبر.
والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد ضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن.
نعم.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan izala da sauran ahalus sunna baki ɗaya, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddara mana wannan haɗuwa mai albarka a ƙofar mai martaba Sarkin Katagum. Allah shi ƙara mai martaba lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara sanya albarka cikin jagorancinsa.
Amin.
Mun haɗu ne ba don komai ba sai don murna na aure da aka ɗaura na ‘yarmu Fatima Zara, ‘yar babban darakta namu na empowerment.
Na'am.
Injiniya Aliyu Burga. Ina addu'a wannan aure Allah ya ƙara albarka mai yawa ciki.
Amin.
Injiniya ya cancanci irin wannan gayyata, zai aurar da ‘yarsa ta farko, ya zama duk jami'an wannan ƙungiya daga ko'ina mu zo mu taya shi murna, mu sanya albarka mai yawa ciki.
Ina addu'a kamar yadda sauran maluma suka yi, Allah shi ba da zaman lafiya, Allah ya ba da zuriya masu albarka.
Amin.
Mai girma shugaban karamar hukuma, wanda ya hauro ya zo ya mana jawabi na maraba, kuma ya nuna mana karamci. Chairman, muna godiya, a isar da godiyarmu ga mai girma gwamnan jiha, Ƙauran Bauchi. Muna muku fatan alkhairi, muna ƙara muku addu'a da jan hankali, Allah ya ba ku ikon yin adalci wurin jagorancin da Allah ya ɗaura muku.
Amin. Amin.
Yanzu shugaban majalisar malamai ya sauka, ya ƙara mana wa'azi da haskaka mana irin waɗannan 'yan bidiyo'i da suka ce sun riƙi littafin Alƙur'ani kawai, ba su yadda da sunnan manzon Allah ba
sallallahu alaihi wasallam.
Wani shekara muna aikin haji, na ga wani daga cikinsu, mun zo ɗawafi, kowa yana sanye da harami, shi ya sa wando.
La ilaha illallah.
Bayan nan muna zaune a Mina, sai kuma ya zo ya kawo mana ziyara ya zauna. Na ce, to me kawo ka nan? Zaman Mina inda ake wannan zama, gashi ka zo kana zama. Sannan bari in tambaye ka, dawafi so nawa ka yi? Ya ce wallahi shi wanda ya soma dawafi sai da ya gaji sannan ya fita. Ma'ana ya yi ta dawafi, ya yi ta dawafi, saboda Allah ya ce wal yatawafu bil baitil atiq.
وليطوفوا بالبيت العتيق.
Allah ya ce ai dawafin ɗakin Kaaba mai daraja mai girma. Sai da ce to da ka ringa yin dawafin har sai da ka gaji, kawo min ayan Qur'ani da ya ce ku yi ta dawafi sai kun gaji. Ba shi da shi. Na ce to ni na yi dawafin nan so bakwai, saboda manzon Allah ya yi dawafi. Sannan manzon Allah ya ce kuzu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku a wurina. Shi yasa na yi dawafin so bakwai. Kai ka yi har sai da ka gaji, kuma ka ce Qur'ani kake bi, baka kawo ayan Qur'ani da ya ce ka yi ta yi sai ka gaji ba. Ni ko na kawo Qur'ani, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Saboda haka Allah ya gwada mana Alqur'ani mai koyi da manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata gare shi. Kenan koyi da manzon Allah, annabi ya yi aikin haji, ga yadda yi, ga yadda yi. Saboda haka son zuciya kawai suke. Nace to in za ku yi sallah yaya kuke, rakawoyi nawa kuke yi? Kawo min ayan Qur'ani da ya ce kai raka'a kaza. Yace shi sallah yake.
Na'am.
Nace sallah to yaya kake? Manzo Allah ya yi sallah. Kenan a sai kaga son zuciya ne. Nace to kafin ka yi sallah, Allah madaukakin sarki ya nuna mana idan an yi kiran sallah ta sallar Juma'a, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Nace to yi min kiran sallah, ya ake kiran sallah? Kawo min ayan Qur'ani da yi kiran sallah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ina ayan? Allah ya ce idan an yi kiran sallah ta Juma'a, to ya yi kiran sallah yake? Ya ce ai kowa ya san kiran sallah. Ce Qur'ani nake so.
Yawa.
Aya, kawo aya. Saboda haka sai kenan Allah ya riga ya sauko da ayoyin Qur'ani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Kenan yatazakkarun. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya nuna mana An saukar da wannan aya na Alƙur'ani, wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da littafin Alƙur'ani. Allah ya saukar da wannan littafi don manzon Allah, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi, a bayyana wa mutane irin abin da aka saukar musu. Shi yasa hadisan manzon Allah ke bayanin Alƙur'ani. Dokta, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Irin wannan wa'azi a ci gaba da yi, a ci gaba da faɗakar da al'umma, domin waɗannan 'yan bidiyoyin suna nan suna ta ƙaruwa, har waɗansu suna kallon cewa wato kamar kan gaskiya suke. Dole sai ana fahimtar da al'umma.
Gaskiya.
Muna fata Allah Maɗaukakin sarki shi ƙara mana jagora. Babban sakatare janar Sheikh Dr. Muhammadu Kabiru Haruna Gombe ya yi mana nasiha akan aure, ya nuna mana muhimmancin yin tsafta, yadda ya kamata kake sha'awar matarka, ita ma tana sha'awarka, to ya zamanto kayi tsafta yayin da kake fitowa zuwa gare ta, yadda kake sha'awarta. Akwai hakkokin da mace take da shi akan namiji, namiji ma yana da hakki a kanta. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana hakkoki da ke kanmu. Wajibinmu ne mu ƙara tsayawa mu karanci wa'annan hakkoki da Allah ya ɗaura mana tsakaninmu da iyalanmu, sai a zauna lafiya. Babu shakka muna da bukatan ci gaba da karantar da al'ummanmu kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Mata ga sunan, alhamdulillah, mu ƙara godewa Allah, Allah ya ba mu su da yawa. Matasa ga sunan da yawa suna bukatan aure. A sassauta yadda za a yi auren don a samu sauƙi. In an tashi yin auren, a yi ƙoƙari a yi aure irin yadda sunna ya karantar. Manyan ƙasa su yi ƙoƙari, matasa suna da bukatan aure, a taimaka musu da sadaki, a taimaka musu da samar da sana'o'i don su samu abin da za su ciyar da iyalansu. Sannan matasanmu na da buƙatar a ƙara koya musu kishin ƙasa. Kishin ƙasa ya yi mana kaɗan, kunya ya yi ƙaranci tsakanin al'umma, da manya da ƙanana. Akwai bukatan a tashi a nan na ga mana yadda ake kishi. Kaga mutum guda ya shiga aikin gwamnati, ya yi ɓarna ta hanyar cin hanci da rashawa, ya ɗauki dukiyar da ba zai ma yi mishi amfani ba. Bayan nan watakila ya kai ƙasan waje, ya je ya ajiye a hannun Turawa, bai amfane shi ba, bai amfani al'ummarsa ba. Akwai bukatan matasanmu nan a ƙara koya musu kishin ƙasa da tsoron Allah subhanahu wataala da kuma jin kunya. Abin kunya ne yaro yanzu zai shiga aiki, idan za a ɗauke shi aiki sai ya dubi aikin da ya fi kowanne tsoka. In aka ce yanzu ana ɗauka a custom ko FIRS, Federal Inland Revenue Services, kowa na son inda ake samun kuɗi. Idan ka zo ka tambaye shi menene manufar da zai shiga aiki, shi dai bai da aiki kuma yana son ya samu inda zai samu moro-moro, a ɗan samu kuɗi. To idan har manya ba su soma koyon kishin ƙasa da tarbiyya ba, in lissafin mu shine duk abin da yake kawai harka kuɗi kawai ake nema, to kuɗin nan ba biyan buƙata kawai suke yi ba. Ya kamata mu san cewa mutunci da karamci da daraja shine abin da ake so ɗan adam ya zamanto ya samu, ya zama mutumin kirki mai tsoron Allah subhanahu wataala, ta yadda al'ummarsa in ya samu dama zai ƙara yin abin da ya kamata ya yi kishinta, ya sa al'umma ta ci gaba. Idan an zo kullum akan yi addu'o'i a ce Allah ya ji kan Sardauna, Allah ya ji kan Tafawa Balewa, a nan jihar Bauchi Tafawa Balewa ya rayu, Sardauna a Sokoto da sauransu.
Amma duk ɗan boko da ya tashi yau a arewacin Najeriya ko ma a Najeriya, ka ɗauko Awolowo a ƙasan Yarbawa, ka ɗauko Zik a ƙasan Inyamurai, wa'annan su ne suka yi jamhuriya na farko. Amma ka duba ka gani a tarihinsu da gidajensu me suka mallaka. ‘Ya'yansu da jikokinsu suke gwamnati a yau. Ya kamata mu yi ƙoƙari a riƙa jaddada tarbiyya da son ƙasa da kishin ƙasa a zukatan ‘ya'yanmu matasa, ta yadda in sun samu dama za su zamanto masu jin kunya, masu daraja. Addinin Musulunci ya koyar da mu jin kunya, ya koyar da mu ganin darajar magabata. Ina fata ‘ya'yanmu za su ƙara koyon darasi daga maluma da suke karantar da addini, domin a samu matasa, a samu ‘ya'ya na gari, a samu shugabanni na gari. Duk wanda yake tafiya wajen Najeriya zai tausaya wa Najeriya. Idan ka je ka ga irin sauran ƙasashe da kishi da suke da shi, akwai wanda yanzu akan ka zagi ƙasansa, duk yaƙi da za ku iya yi da shi za ku iya yi akan ka taɓa ƙasarsa, amma banda ɗan Najeriya. Saboda haka muna da bukatan ƙara koyon tarbiyya, sannan kuma addininmu ya koyar da mu kishi, ya koyar da mu yadda za mu tsaya. Mu dubi yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da sahabbansa, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tarbiyyantar da su. Ana ƙoƙari wasu abubuwa, kyawawan ɗabi'u da manzon Allah ya riƙa dasawa a cikin zukatan sahabbai, manzon Allah yakan ji kunyarsu. Wata rana manzon Allah yana gidansa, sahabban nan suka riƙa shigowa, sai wannan ya sallama, manzon Allah bai canja ba, sai ya ce a ce mishi ya shigo. Sayyidina Abubakar ya shigo, Sayyidina Umar ya nemi izini, manzon Allah ya ce a ce ya shigo. Can ga Sayyidina Usmanu ya nemi izini zai shigo, sai manzon Allah ya ce a'a, ku gaya mishi ya dakata. Sai da manzon Allah ya shirya, ya gyara jikinsa, ya kintsa, sannan ya ce a ce mishi ya shigo. Aisha ta ce ya Rasulullah, mahaifina ya shigo, Sayyidina Umar ya shigo, baka kintsa ba, amma Sayyidina Usmanu da zai shigo sai da ka kintsa. Sai ce ya ke Aisha, shin ba zan ji kunyan wanda mala'iku ke jin kunyarsa ba? Sayyidina Usmanu mala'iku suna jin kunyarsa. Saboda haka sai kenan yana ɗaya daga cikin darajawa. Manzo Allah ya ce Sayyidina Usman na da kunya, gwanda in kintsa, in ya same ni a halin da nake ciki, ta yiwu da wata buƙata ba zai iya faɗa ba saboda ban kintsa ba, shi yasa na kintsa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi mai kunya ne, yana kunyan sahabbansa. An yi walima a gidan manzon Allah, an ci abinci, sahabbai suka zauna ba su tafi ba. Manzon Allah yana so ya musu magana amma yana kunya. Sai da Allah madaukakin sarki yayi togaciya, yayi bayani a cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا دعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق.
Ya Wallahu
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Ya yake?
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Yaya?
إن ذلكم كان عند الله عظيما.
To ku dubi wannan tarbiyya da Allah ya karanta da sabon manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuma su imani, la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum.
La tadkhulu
Kada ku shiga gidan manzon Allah sai an muku izini. Gidaje ma da ba na manzon Allah ba, sauran gidajenmu ba ka shiga sai an maka izini nan ma. In ka yi sallama kuma ka nemi izini sannan ka shiga. Saboda haka gidan manzon Allah kar ku shiga illa an yu'zana lakum, sai an muku izini ku zo zuwa ga cin abinci.
Ila da'amin.
Ba wai ku je ku zauna kuna jiran abincin ya nuna ba.
Ghayra nazirina ila.
Saboda haka kada mutum ya je ya zauna a gidan manzon Allah, tsira da abincin Allah su tabbata gare shi. To idan an muku izini zuwa ga cin abinci, in kun ci abincin, fa iza da'imtum Fadkhulu.
Fadkhulu. Idza da'imtum.
Saboda haka idan an ba ku izini ku shigo, in an ce ku zo ku ci abinci, ku zo ku ci. Bayan kun ci abincin kuma, Fantashiru.
Fantashiru.
Wala mustanisina li hadisi.
ولا مستانسين لحديث.
Saboda haka ba za ku zauna kuna kuma jin labaru, ai ta ba da labari iri-iri. Ko malam Bahaushe ya ce, wato zama bayan ci Sai gobe.
Sai gobe.
Saboda haka kowa ya tashi tafi. Wala mustanisina li hadis.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Abinda kuke na ku zauna a yi ta hira, a yi ta maganganu a cikin gidan, wani abu ne da yake cutar da manzon Allah, amma manzon Allah yana kunya, mai kunya ne, ba zai ce ku tashi ku tafi ba. Sai Allah ya ce mai
والله لا يستحيي من الحق.
Allah baya jin kunyan bayyana gaskiya. Saboda haka Allah na muku wa'azi yanzu, manzon Allah na cutuwa da irin zaman da kuke yi, don haka kowa ya ci abinci ya tashi tafi. Saboda haka sai kenan kaga an ba da tarbiyya don a koyar da ainihin wato sahabbai, saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi mai kunya ne. Mata an san su da kunya, matasa su zamanto masu kunya. Dole mu koma irin kyawawan ɗabi'u muna koyar da ainihin wato ƴaƴayenmu. Ɗauki Alƙur'ani mai girma ka duba ka gani, Annabi Musa alaihi salam ya kasance ya yi hidima wa waɗansu ‘yan mata, waɗanda matan saboda ainihin wato ganin kirkin da ya musu, da suka koma suka ba da labari ga mahaifinsu, sai mahaifin ya ce a je a kira mini wannan ainihin wato mutumin don a mishi sakamako. Amma saboda kunya irin na mata, yaya ta zo?
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Sai ga ɗaya daga cikin su ta zo bisa jin kunya, cikin lullubi da kunyarta da komai, ba tana tafiya tana cin cingau ba, ba akan hanya ba, ba ta zamanto mara kunya ba. Ya kamata mace ta zamanto mai kunya da jin ganin cewa ita mace ce mai daraja. Ɗayansu ta zo alastihya, a bisa jin kunya, sai mai ta ce?
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Ta ce babanmu na kiranka don ya baka sakamakon abin da kai mana na wannan hidima, don haka tashi mu tafi.
Na'am.
Sun tashi suna tafiya, malamai suka ce bai san hanyar ba, ita ce a gaba, amma in ta tafi gaba alamar mace wato iska na ɗaga ainihin wato suran jikinta, sai ya ce dawo koma bayana, ni zan wuce gaba, in na wuce inda hanya ya dama ki ce min dama, ko ki jefa wani alama na dutse sai in yi dama, in hagu ne sai in yi hagu. Saboda annabawan Allah kamilallu ne, ba su da ainihin wato wani abu na sabawa Allah subhanahu wataala. Kenan dole sai mun komo mun yi ta koyawa ƴaƴayenmu da sauran matasanmu kishi da kunya da ganin girman na gaba da sanin darajan waɗanda suke da daraja, sai mu zauna lafiya. Allah muke roƙo ka ba mu ikon ci gaba da ba da irin wannan tarbiyya ga ƴaƴanmu da sauran matasanmu don su zamanto abin alfaharinmu a wannan ƙasa.
Amin. Amin. Amin.
Idan ƴaƴa suka samu tarbiyya, Duk lokacin da aka ce ku yi za su yi, ku bari za ku bari, to al'umma ta zamanto al'umma mai albarka nagartacciya wanda take za ta samu ci gaba mai yawa. Allah ka azurta mu da irin wannan.
Amin.
Ina addu'a Allah ya sanya albarka wa wannan aure.
Amin.
Yadda muka taho daga ko ina lafiya, Allah ka maishe mu gidajen mu lafiya.
Amin.
Allah ka zama Najeriya lafiya.
Allah ya rubuto takarda.
Na'am.
Ya ce yana roƙon ka sanya shi cikin addu'o'i, Allah ya biya mashi wasu bukatoci nashi na alkhairi.
Na'am.
Yana akan hanya.
Wani bawan Allah ya rubuto yana ce a taya shi da addu'a saboda wasu bukatunsa na alkhairi. Ina addu'a Allah ya biya mishi bukatarsa.
Amin.
Mu ma muna da buƙata ko ba mu da shi?
Dole muna da.
Wanda yake da buƙata ya daga hannu ya ce Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Ashe kowa na da buƙata. Ya Allah, ka ga mu ga mu duk mun taru saboda kai. Mun zo don neman yardanka. Kowanne da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya mana.
Amin.
Allah kar ka bari mu watse a wannan taro sai ka biya wa kowa bukatarsa.
Amin.
Allah ka zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ka zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ka yi mana albarka.
Amin.
Ka yi wa 'ya'yanmu albarka.
Amin.
Ka yi wa matanmu albarka.
Amin.
Ka yi wa shugabanninmu albarka.
Amin.
Ka yi wa 'yan kasuwanmu albarka.
Amin.
Ka yi wa 'yan siyasarmu albarka.
Amin.
Ka yi wa al'ummarmu albarka, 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 albarka.
Amin.
Allah subhanahu wataala ka tsare mu ga dukkan ainihin wato damuwa.
Amin.
Allah subhanahu wataala ka ƙara mana albarka kamar da kowa gida lafiya.
Amin.
Allah ka tsare mu da tsarewarka.
Amin.
Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.